Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, mun karɓi wasiƙar Malam Lawan Muhammad Gusau, wanda aka fi sani da Muhammad Lawan Gusau, ɗan asalin gwagwarmaya mai kishi gami da kare haƙƙin bil'adama, wanda dai da zaran an taɓa kimar wani bai cika zama ya zuba ido ba, face ya tashi tsaye domin ɗaukan matakin shari'a. To, Muhammad Lawan Gusau ɗin a wannan ƙarnin ma ya aiko mana takarda yana ƙalubalantar wani da ake kira Alin Barakat, wanda shine shugaban ƙungiyoyi na ɓangaren shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To fa, ya yi wata hira a gidan talabijin na Rahama Rediyo, wanda Muhammad Lawan Gusau ya ƙalubalance shi kan wannan hira da ya yi. Ga dai Muhammad Lawan Gusau ɗin ya yi wa wasiƙar laƙabi da ɓata suna da zubar da kima da mutunci ga mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Barista Mahadi Aliyu Muhammad Gusau, daga wani mai suna Alin Barakat a Rahama TV. Wannan shine taken wasiƙar. Ya ƙara da cewa a cikin wasiƙar, labarin da ke yawo a kafar sada zumunta, musamman Rahama TV, wani mai suna Alin Barakat, wanda aka fi sani da Jabir Abubakar Ruwan Bore, ya bayyana dalilan da suka sa aka tumɓuke mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Barista Mahadi Muhammad Aliyu Gusau. A faɗinsa, ya bayyana dalilai har guda uku da suka sa aka tsige mataimakin gwamnan. Dalilan da ya bayyana kuwa su ne kamar haka. Na ɗaya, yin rubda ciki da naira miliyan 50 wanda ake bayarwa a kowane wata domin manya-manyan ayyuka a jihar Zamfara, wanda daga bisani ya karkata su zuwa asusun bankinsa na musamman. Abu na biyu da Ali Barakat ya faɗa a cikin zargin shine marawa masu haƙan ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda mutanen China suke yi, wanda aka kama su, kuma daga bisani aka zargi mataimakin gwamnan da rubuta takarda, wato wasiƙa, domin karɓar belin su a hannun jami'an tsaro, wanda daga bisani kuma suka tsere. Zargi na uku kuma shine marawa 'yan ta'adda baya wajen ci gaba da kawo tashin hankali da rashin zaman lafiya a jihar Zamfara, wanda daga bisani ya ƙauracewa ofishinsa na aiki har na tsawon wata 5 a lokacin da ake buƙatar kowa ya rantse da Alkur'ani mai tsarki, kamar yadda gwamna Matawalle ya aiwatar a bainar jama'a da wasu muƙarraban gwamnati, amma shi sai aka nemi Barista Mahadin aka rasa, ya ƙaurace na wata 5 domin dai kaucewa rantsuwa da Alkur'ani da shi da ahalinsa. Wannan zargi ne da Ali Barakat shi ma ya share wa fage akan mataimakin gwamnan. Muhammad Lawan Gusau ya ci gaba da cewa a cikin takardar da ya aiko wa da Taskar Al'umma, ya ce haƙiƙa waɗannan manya-manyan zarge-zarge ne da aka alaƙanta su da mataimakin gwamnan Barista Mahadi, kuma ya ce tilas ne shi mai magana, wato Alin Barakat, ya zo da hujjoji wa al'umma, hujjoji na zahiri na gani a taɓa, wanda za su tabbatar da cewa zarge-zargen da yake gaskiya ne ba shaci faɗi ba. A cewar ɗan gwagwarmaya Muhammad Lawan Gusau, domin al'umma su amince da shi akan haƙiƙanin zarge-zargen da ya jefi mataimakin gwamnan da su. Ya ƙara da cewa domin su irin waɗannan mutane doka ta ba su rigar kariya kamar yadda kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara 1999 kamar yadda aka kwaskware shi.
Ya kuma ƙara da cewa na ƙalubalanci shi wannan mai magana da ya kawo mana cikakkun hujjoji domin wanke kansa akan wannan zarge-zarge da ya miƙa su ga mataimakin gwamna, domin yanzu magana na gaban kotun tarayya na Abuja. Idan magana na gaban kotu kuwa, to tabbas kowa shiru yake, ya tsaya a matakin da yake har sai an ji abin da kotu ta zartar, in ji takardar Muhammad Lawan Gusau. Ya ci gaba da cewa a cikin wasiƙar, dangane da zargi na farko na miliyan 50 da ake zargin mataimakin gwamna ya karkata su zuwa ga asusunsa na musamman tun daga farkon fara mulkinsu a 29 ga watan Mai shekara ta 2019 har zuwa lokacin da ake wato wannan zargi ko kuma mu ce aka tsige shi. Jimlar kuɗin da shi mataimakin gwamna kenan ya karɓa, ya karɓi naira miliyan 900. Zargi na biyu kuma da aka yi ga mataimakin gwamnan, wato dai da alama dai shi wato mai wannan magana yana da cikakkiyar masaniya game da takarda da shi mataimakin gwamna ya rubuta wa hukumar 'yan sanda har aka saki 'yan China suka tsere. To tabbas wannan ma ana buƙatar cikakkun hujjoji da za su tabbatar da abin da yake faɗi, duba da yadda magana tana gaban kuliya manta sabo. Batu kuma na uku da shi Ali Barka ya yi a cikin zargin bidiyon da ya faɗi, ya ƙara da cewa wato dai shi dai mataimakin gwamnan ya kasance mutum ne wanda yake hassasa ta'addanci da ma wasu da ɓangarorin ahalinsa. To Muhammad Lawan Gusau ya ce mun ƙalubalanci mai magana ya yi cikakken bayani akan irin rawar da mataimakin gwamnan ke takawa a sassa daban-daban na jihar Zamfara wajen hassasa ta'addanci da dai wani abu makamancin haka. Gaza kawo hujjoji da dalilai na maganganunsa, to tabbas wannan shine zai ba mu dama na ɗaukan matakin shari'a a kansa, domin ba za mu zuba ido ana zubar da mutuncin masu mutunci ba akan harka ta siyasa ko kuma wani al'amari na sarrai. Don haka mun ba shi ɗan takaitaccen lokaci ya kawo hujjojinsa, ko kuma mu maka shi a kotu domin dai ya gabatar da hujjojinsa wa kotu, kamar yadda yanzu haka ma muna kotu da Yusuf Idris akan makamantan irin wannan abu da suka jibanci siyasar jihar Zamfara. Sa hannu ɗan gwagwarmaya Muhammad Lawan Gusau, mai rajin kare haƙƙin bil'adama.
Wata bita da kulli ne shi mataimakin gwamnan Zamfara Mahadi, saboda bai biyo gwamna APC ba ne aka yi mishi wannan abun, ba haka ba ne. Shi mataimakin gwamnan Zamfara Mahadi ya yi laifuffuka manya-manya guda uku wanda kowanne ɗaya ya kai a tsige shi. Amma ana bin abin daki-daki. Na farko ma tukuna, akwai kuɗaɗen da duk wata ake zuba account ɗin deputy gwamna don ya yi overhead ayyukan ofis. Ba abin da yake da wannan kuɗin, kusan ina ganin miliyan 50 ne duk wata ake tura mishi. Haka zai kwashe ya transferring zuwa personal account ɗinsa. Haka ya dinga yi tun da ya hau. Kaga laifi na farko tukuna. Abu na biyu, akwai 'yan China da aka kama, 'yan sanda a Zamfara suka kama su suna illegal mining. Shi wannan same deputy gwamna Mahadin shi ya je rubuta takarda ya yi belinsu suka gudu. Abu na ƙarshe da abu ya ƙi ya ƙi cinyewa kan maganan tsaro, mai girma gwamna Matawalle ya fito ya ɗau ƙur'ani ya yi alwala ya rantsuwa a bainar jama'a, ya ce shi ma ya zo ya rantse da shi da ahalinsa da iyayensa in ba su da hannu a kan wannan abun da yake faruwa na rashin tsaro da rashin zaman lafiya a Zamfara. Tun daga nan ya gudu, ya yi wata 5 baya zuwa ofis. To ya ilahi, ko ma waye ne in ka ɗauki ɗaya daga ciki, ai abu ne wanda za ka yi impeaching shi a deputy gwamna shi wannan Mahadin. So ina ganin mutane da yawa ba su san me yake faruwa ba, ake alakanta rashin bin sa APC ne yasa aka.